Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Wasu rahotanni na yawo cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ci alwashin cewa duk ƙasar da ta ce za ta kai farmaki akan Nijar, to fa za su ga bayan wannan ƙasa ko kuma za su fafata da wannan ƙasa. Kamar da wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa labarin, kuma wasu daga cikin masu yaɗa labarai namu na harshen Hausa su ma suka yaɗa wannan labari. Shin menene hakikanin gaskiyar wannan labari? Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 48. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa waɗanda suka faru tsakanin 'yan wato shekaran jiya zuwa yau. A haka zalika a yau ɗin za mu tattauna game da halin da ake ciki na firgici a Najeriya a jihar Kano game da shari'ar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda aka samu wasu wato ko abubuwa suna fitowa maras daɗi tsakanin 'yan siyasar, musamman daga ɓangaren jam'iyyar NNPP. An zargi cewa wasu suna raɗe raɗin cewa, kamar yadda wasu saƙonni ke yawo a kafafen sadarwa musamman Facebook da kuma wasu tarurruka da aka yi, an zargi cewa wasu suna ganin in dai aka ce za a ƙwace mulki, kotu za ta yi hukunci ba na adalci ba kamar yadda suke ikirari, to fa sai dai a mutu ko a rai, kamar yadda wasu suke wallafawa a shafukan wato ko sada zumunta. Haka zalika tarurruka da wato ko su 'yan Kwankwasiya suka yi, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya zargi cewa suna ƙoƙarin tada hatsaniya, suna faɗin kalamai na tunzura jama'a, kamar da za mu saka muku bidiyon sa kuma za ku ji. A halin yanzu wato shari'a ta ɗauki zafi kuma kowane ɓangare yana cikin ɗari-ɗari. Shin kotu za ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf kujerar gwamnan jihar Kano, ko kuwa za ta ƙwace wannan kujera ta miƙawa Nasir Yusuf Gawuna, musamman yadda kotun ta tribunal take ta zartar da hukunce-hukunce? Wannan ya haifar da ɗarɗar a zuciya game da hukuncin da za ta yanke a zaɓen gwamnan jihar Kano, musamman su ɓangaren jam'iyyar APC suna ikirarin cewa akwai wasu ƙuri'u na bogi. To kuma dai menene abin da zai biyo bayan hukunci? Muna roƙon Ubangiji Subhanahu ta'ala ya zaɓa abin da ya fi alkhairi ya kuma tabbatarwa da mai gaskiya gaskiyarsa kowaye daga cikin ɓangarorin guda biyu. A za mu tattauna akan waɗannan batutuwa a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batu na farko game da rikicin juyin mulkin Nijar. Abubuwa na ta fitowa daban-daban tsakanin abin da yake tabbatacce da wanda kuma yake bai tabbata ba game da rikicin juyin mulkin Nijar. Wani rahoto ya fito cewa gwamnatin sojin Nijar ta ƙwace fasfot na ainihin wato ko wasu daga cikin jami'ai na wato ko gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya haɗa hadda shi Muhammad Bazoum ɗin. An soke fasfot ya kai kimanin 401 a kamar da na ga shafin Nijar Hausa sun wallafa cewar har ma da shahararren ɗan kasuwa na jihar Katsina da ke Najeriya wanda yake akan ga jiharsa take iyaka da Nijar, wato Dahiru Mangal, duka gwamnatin Nijar ta soke wato ko fasfot ɗinsu. A muhimmin abu na biyu game da rikicin juyin mulkin Nijar, wani rahoto da ya fito da ɗumi-ɗuminsa cewa gwamnatin sojin Nijar ta yanke hulɗa ta soji da ainihin wato a jamhuriyar Benin bisa zargin da ita gwamnatin sojin ta jamhuriyar Nijar take yi na ainihin wato ita Benin ɗin ta ba da ƙofa ta amince ta aika da sojin ta zuwa ga Nijar ɗin domin yaƙi da gwamnatin sojin ƙasar domin taimakawa ECOWAS wajen cimma ƙudurinta na kifar da gwamnatin sojin tare da dawo da gwamnatin Muhammad Bazoum. Shafin kafar yaɗa labarai ta ƙasar Turkiya TRT Hausa da ke shafukan sada zumunta ya wallafa wani bidiyo inda a cikinsa aka ga wani gungu na sojojin Nijar na ƙoƙarin fita daga cikin ƙasar, inda aka ga 'yan ƙasar ɗaruruwa ko a ce ma dubunnai suna ainihin yin bankwana da su sojojin ta hanyar ɗaga musu hannaye. A kan rubutun da ke jikin bidiyon an bayyana cewa waɗannan sojoji suna fita ne daga Nijar zuwa kan iyakar ƙasar tsakanin wato Nijar ɗin da Benin, saboda zargin da ita Nijar take yi na cewa Benin ɗin za ta iya kawo farmaki domin hidimtawa ECOWAS a bisa yunkurinta na ainihin yin kutse na soji ko shiga tsakani ko tsoma baki a cikin juyin mulkin Nijar. Hakan ce ta sa waɗannan sojoji suka fita domin ba wa ƙasarsu kariya, kamar yadda wannan bidiyo ya nuna.
To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan yana nuna muku yanda ita gwamnatin sojin Nijar take da ƙwarewa wajen gudanar da mulkinta. Kamar da na sha faɗa muku a baya, kuma ba zan daina maimaita muku ba, domin kullum in na faɗa abubuwan da nake faɗa kuna ganin fasarar su suna ta faruwa. Waɗannan bayan Allah da suka yi wannan juyin mulki ba mutane ne jahilai ba, mutane ne masu ilimi kuma sun laƙanci abin ga dukkan alamu bayan kasancewar su ƙwararrun sojoji waɗanda suke da ƙwarewa da jarrabawa ta tsawon shekaru a game da ƙasarsu da kuma hulɗarsu da wasu ƙasashen. Akwai yiwuwar cewa waɗannan sojoji suna da wani ilimi na musamman game da abin da ya shafi gudanar da mulki ɗin. Domin ba zai yiwu a ce mutum ya yi wannan ba kuma ka ga yana irin waɗannan nasarorin tare da ainihin wato zartar da abubuwa a cikin ilimi da hikima irin wannan ba, ka ɗauka cewa kawai soja ne daga sama kawai ya zo ya ƙwaci mulki ba tare da ya san menene mulki ba. Domin hatta yanayin da ake gudanar da zanga-zanga a Nijar, irin salon da aka ɗauko da tsare-tsaren da aka bi, yadda mutane suke fitowa ɗauke da tutoci, wasu ga sun yi fenti na ƙasarsu ta Nijar, da irin maganganun da suke faɗi da yadda suke bin abin daki-daki, duk za ka san cewa waɗannan su gwamnatin sojin mutane ne da suke da ilimi game da abin da suke aikatawa. A muhimmin abu na uku game da wannan batu shine wani rahoto wanda ya kamata kuma dai muka yi take da ya kamata a ce mun yi tsokaci game da wannan batu a kansa. Wannan shine asalin sautin wanda ya fara yawo kuma ya ruɗi da yawa daga cikin masu yaɗa labarai har da wasu shahararrun jaridu. Wannan bidiyo ya samu shiga domin ya yi yawo sosai a iya manhajar TikTok. Bidiyon an samu kimanin mutum miliyan 1 sun buɗe sun kalla a shafin wanda ya yaɗa wannan bidiyo. Shafin da aka buɗe da sunan Abonnement ya samu karɓuwa sosai a wajen mutane domin yana da followers kimanin mutum 195,800, inda aka samu kimanin mutum miliyan 1 sun nuna sha'awar su ga ci gaba da bin shafin, wato like. Wannan shafi ya shahara sosai wajen yaɗa labaran da suka shafi ƙasar Faransa da labaran da suka shafi rikicin ƙasashen Turai da Rasha. Sai dai a cewar RFI, mafi yawan labaran da wannan shafi yake yaɗawa labarai ne na ƙarya da basu da tushe. Sun ba da misalai da wasu daga cikinsu. Misali, wannan shafi ya wallafa labarin cewa Rasha ta sauke makamai masu linzami a cikin Nijar tare da aikawa da makamin nukiliya wanda ake masa kirari da Satan 2, wato shedan na biyu, cikin ƙasar domin baiwa Nijar kariya daga farmakin masu farmaki, inda aka saka wani bidiyo. Sai dai a cewar RFI, masu bincikenta sun tabbatar da cewa waɗannan bidiyon da aka nuna tankuna ne na ajiyar man fetur waɗanda suke yin jigila a Congo ba Nijar ba. Ba shakka wasu daga cikin 'yan social media waɗanda suke halastawa kansu ƙarya domin neman abin duniya, wani lokutan sukan saka bidiyo na ƙarya. Haka zalika hotuna na ƙarya, ba hotuna ko bidiyoyi na misalai ba, a'a, hotunan da za su saka su a matsayin haƙiƙa amma kuma ƙarya ne. Amma kuma abin mamakin shine yadda suke iya raina hankalin mutane su yadda da wannan abun. Ko ni na san shafin da yake saka bidiyo ɗaya ya ƙirƙiri ƙarya ya ce su Turji sun kai farmaki, kuma gobe ma in ya tashi irin wannan bidiyon zai maimaita, amma kuma za ka ga mutane suna bi suna kalla ba tare da wasu sun iya gano cewa ƙarya ba ce. Wasu kuma suna sanin cewa bidiyon ba shi bane kuma sun san ƙarya ake, amma a haka suke ci gaba da bin wannan shafi. To duk ma saka bidiyo mabambanta wanda bai shafi abin da ake magana ba, wannan ba shine babban matsalar ba irin kasancewar labarin ya zama ƙarya, domin ana iya saka hoto ko bidiyo a matsayin misali, amma yana da kyau in aka saka hoto ko bidiyo matuƙar ba zane ba ne, bidiyo ne tabbatacce, a bayyana wa mutane cewa an saka wannan ne kawai a matsayin misali. To amma game da wannan bidiyo da yake yawo na cewa Kim ya gargaɗi ƙasashen duniya musamman Faransa da makwabtanta da cewa duk ƙasar da ta sake ta yaƙi Nijar to za su sa ƙafa wando ɗaya da Koriya. Wannan bidiyo menene hakikaninsa? A cikin jawabin RFI ta bayyana cewa sam Kim Jong-un bai taɓa yin wannan maganar ba. Asali ma abin da ake faɗi akan sautin da ake magana a cikin harshen Koriya daban, abin da fassarar ta ambata daban. A cewar su, bincikensu ya kai ga asalin bidiyon inda suka samu shafin YouTube na Agence France Presse su ne suka yada wannan bidiyo a ranar 26 ga watan 4 shekara ta 2023. Kaga kenan Kim Jong-un ya yi waɗancan kalamai ne tun gabanin a juyin mulkin Nijar da kimanin watanni 3. A cewar su, ingantacciyar fassara shine Kim Jong-un ya yi barazanar cewa zai yi amfani da makaman nukiliya idan aka yi barazana ga muradun ƙasarsa. Haka zalika Kim Jong-un ya yi waɗancan kalamai ne bayan kammala wani fareti da sojoji suka yi masa, saɓanin abin da ake yaɗawa na cewa Kim Jong-un ya yi waɗancan kalamai ne a gaban Putin a ƙasar Rasha cikin wannan ziyarar da ya kai masa a wannan satin. Ta yin masu kallo, Allah ya muku rahama. Abin tambayar anan shine, me yasa hankalin mutane ya fi karkata ga Rasha? Kowa yana so a ce Rasha ta ba wa Nijar kariya. Sanin hakan ce ma ta sa masu neman kuɗi a kafafen sadarwa na zamani suke iya ƙirƙirar ƙarya su jingina Rasha game da juyin mulkin Nijar don kawai su samu mabiya, saboda sun san cewa Hankalin mutane da yawa ya raja akan mecece matsayin Rasha game da rikicin juyin mulkin Nijar.
Amsa a nan
Ita ce saboda tasirin Rasha a duniya a halin da ake ciki wajen kalubalantar dukkan manufofin Turawan mulkin mallaka waɗanda ke ƙoƙarin baza manufofinsu na mulkin mallaka a cikin ƙasashe, musamman irin na Afirka. To amma fa duk da kasancewar an ƙaryata wannan labari, alaƙar ƙasashen da ke goyon bayan Nijar da Rasha a fili take, Mali da Burkina Faso. Haka zalika gargaɗin da Rasha ta taɓa yi na cewa kada a sake amfani da ƙarfin soji domin dawo da mulkin Nijar abu ne a fili wanda ke tabbatar da cewa Nijar ba za ta lamunci a tsokalewa Nijar ido ta fuskar amfani da ƙarfin soji ba. To yanzu kuma bar kai tsaye mu tafi kan rahoto na biyu, bayani game da halin da ake ciki game da sa'insar da ake samu tsakanin 'yan jam'iyyar NNPP da 'yan jam'iyyar APC game da shari'ar da suke gudanarwa a kotu kan gwamnan jihar Kano.
Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Abdulmutallib Gusau ya gargaɗi al'ummar jihar Kano game da hatsarin da ke tattare da tashin hankali saboda wasu kalamai ke yawo, wasu na cewa lallai ne sai dai ta kife, sai dai a mutu ko a rai.
Malam ya gargaɗi mutane tare da bayar da misali da ƙasar Sudan gami da kawo wasu 'yan labarai game da halin da ƙasar ta Sudan take ciki.
Duk abin da mutum yake gani yadda ake zururuta wutar fitina a garin nan ya yi yawa. Ya kamata manyan 'yan siyasa shiga taitayinsu. Maganganun da manyan 'yan siyasa suke ba maganganu ne na hankali ba. Ni ban ga dalilin da mulki ya zama jaraba ba. Mulkin da jarraba ne wallahi. In mulkin nan dan Allah ake nema, wallahi sai an zo an baka ka ce baka so. Na rantse da Allah, a Najeriya duk wanda yake yin mulki dan jama'a su ji daɗi, wallahi ba zai do or die ba a mulki. In dan Allah yake, ta ina mutane za su ji daɗi in kana mulki akan wannan rayuwar? Abin ya fi ƙarfinka. Don haka in dan Allah kake, kana karkarwa, kana addu'a, kana neman Allah ya sauke mun wannan nauyin kake, da an kawo wani cikas sai ka ce alhamdulillahi, Allah bai jarrabe ni ba na shiga, dama ni dan in taimaki mutane nake, to kuma Allah bai kaddara ba, shikenan. Amma me na do or die? Me na tutiyar sai dai a mutu? Wa zai mutu? Kuma yanzu security suke kiran mu suna faɗa, duk yawanci manyan 'yan siyasa sun kwashe iyalansu daga garin, daga Kano, kuma suna ta tunzura mabiya a zo a yi faɗa kan shari'a da ake yi ta gwamna. Mu kashewa. Kullum ina faɗa, wallahi ko jiya da aka turo mun bidiyo na Sudan, wallahi sadda na yi kuka. Tantsama tantsama gidaje a buɗe, ba kowa ba komai, mutane sun fito daga su sai kayan jikinsu, sun bar gidaddajinsu. Yanzu haka bidiyo ɗin yana wayata. Sai da daddare aka turo mun, wani ya shiga share Undurman, titina masu kyau, dan kara dan karan gidaje, ga motoci an basu, wani ma a buɗe ya buɗe ya fita da gudu, ya bar mota a ƙofar gida da shi da iyalinsa. Shi yayi nan a guje, matarsa ta yi nan, 'ya'yansa sun yi nan. Allah kaɗai ya san lokacin da za su haɗu. Sai wani ya zauna muna wannan kuncin ya ƙara jawo mana da bala'i dan za a bashi zaɓe ko ba za a bashi ba. Zaɓen mi? In dan mutane kake, dan me kake do or die? Duk abin da za a yanke a yanke. Fatanmu a yanke abin da ya fi zama wa mutanen Kano alkhairi. Kuma duk abin da ya fi zama alkhairi, duk musibar da mai musiba zai yi, za mu ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da shi. Kai kuma ka je mu gaba wanda za a kashe, ko ba wata rigima da za a yi a Kano da izinin Allah. Ba wata rigima da duk wanda zai ci ya ci, duk wanda zai faɗi ya faɗi wallahi. Rayuwanmu da addininmu da mutuncinmu wallahi ta fi ƙarfin wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Wallahi duk su mutu yau ɗan takaran don mu zauna lafiya. Su waye, me za su mana? Wani ɗan takara ne zai fitar da mu daga wannan talaucin da bala'in? Ina hanyar fitar take? Waye ɗebo hanyar ma? Shikenan sai ku zo ku ruruta wutan musiba da bala'i a mutuwa. Zai mutu? Ba wanda zai mutu, ba wanda zai faɗa, ba wani mai hankali da zai faɗa don ɗan siyasan nan, babu. Haka ya kamata al'umma, iyaye, mu kama 'ya'yanmu, mu ja musu kunne, mu hana mu tashin hankali, mu hana su rigima. Kun ga dai da aka ɗan fara lokacin da matasa suka kawo gidan Triumph nan farmaki, duk wanda yake nan ya ga abin da ya faru. Dandazon matasan da gatira da menene wa'annan in suka tsinke aka fara rigima, akwai kantin da za su ƙyale a Singa ko a Sabon Gari? Kai ka isa ka bar shagon ka je gida ka kwanta? Akwai supermarket ɗin da za su bari? Akwai gidan da za su bari?
Wallahi sai ta shafi kowa, kamar yadda yanzu a Khartoum da Sudan ta shafi kowa. 'Yan siyasan sun rasa mulkin, sun rasa kujerun, sun rasa mutane, malamai sun rasa mumburansu, sun rasa karantarwa, masallaci an yi kace-kace da shi, aka nuna wani masallaci ba kamsu salawat, ba sallah, ba kudu, ba komai, gari ya zama kufai. 'Yan sanda sun gudu, sojoji sun gudu, immigration sun gudu, babu kowa, kawai an tuno titina fetal ba mutane, sai 'yan iskan gari kawai suke yawo, shiga wannan gida su kwaso abin da suka kwaso, su shiga wannan su kwaso, kawai gari ya zama gaba, tsananin daji. Mu haka kuke so Kano ta zama? Kan wani ya zama gwamna, wane ne shi? Allah ya sa ya mutu gobe, kowaye. Me zai mana? Me zai mana? Haka babu wani magana na cewa wane, duk wanda ya zama alkhairi a cikin ku Allah ya tabbatar da shi, duk wanda ya zama sharri a cikin ku Allah ya sa shari'a ta tafiyan mana da shi. Ko ba wanda muke jin tsoro wallahi, wanda barazana wata ayi magana ayi ma za 'yan siyasa ku zo duk abin da za ku mana ku mana. Wanda ya shekara 60 ma, wai mu dan me za mu ji tsoron mutuwa ne? Wai ba mu san Allah ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha. Ba wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta, sai ta cika kwanakinta. Ba abin da ka isa ka mana. Kai ma a hannun Allah kake, ba mu sanya zai da kai gobe ba. Haka me na gezau? Babu wani batun wani abu. Ƙasar nan rashin kunyar ta kai rashin kunyar da bai kamata ma mutane mu rinƙa yin shiru ba. Bai kamata ba kwata-kwata. Za mu faɗa gaskiya, za mu faɗa abin da muka sa na Allah, domin tunanin mun ga wasu ƙasashe yadda suka zama don kan mu zama. In sun zama Allah, in mun zama ma Allah la qaddara Allahu, to Allah ba zai kama mu ba ban faɗa ba, mun faɗa. Ko mutuwa muka yi muka je gaban Allah, Allah zai ce kun faɗa al'umma su zauna lafiya, kar su yi faɗa don wani ɗan siyasa. Ba wani ɗan siyasa da zan yi faɗa da shi domin shi. Domin duk wanda nake bi a siyasance, in dai waɗannan 'yan siyasa ne, wala alal larurati ba shi ya kamata in bi ba. Alal larurati nake bin sa, a khaffu dararai ne, da baki wulik gari baki baki ne. Wane ne fari a cikin su? In kuma mutum yana santan akwai wani, mu ya zo ya faɗa mana mu faɗa mishi, kowaye, in dai ɗan siyasan Najeriya ne wanda ya fito. In kana musu ka tare ne, in na sauko da huɗu ba ka faɗa mun wane fari ne, in faɗa ma ɓarnar shi. Wai ba maɓarnaci ba a cikin su, illa man rahima rabbu. To kuma akan shi za mu rikita garin mu. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah duk wanda suke kirawo mana bala'i Allah ka kare mu. Duk wanda suke kirawo mana masifa Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tabbatar da zaman lafiya a jihar mu. Ya Allah ka tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah duk mai son hargitsa mu, ko alƙali ko ɗan siyasa ko ɗan sanda ko security, ya Allah ka hargitsa shi kafin ya hargitsa mu. Duk wanda yake so ya cutar da mu Allah ka cutar da shi kafin ya cutar da mu. Allah duk wanda yake mararin tashin hankali Allah ka mana maganin sa. Allah ka ba mai gaskiya gaskiya a cikin shari'ar. Allah duk wanda yake da gaskiya Allah ka ba shi kowane ne, ya zal jalal wal ikram. Duk wanda ya san yayi ha'inci maƙaryaci ne Allah ka ƙaryatar da shi, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir.
To bayan waɗannan jawabai na malam, bari mu gabatar muku da jawabin shugaban jam'iyyar APC, inda ya ja hankalin mabiyansa da a zauna lafiya, su kwantar da hankalinsu game da wasu kalamai da suke ji na tashin hankali game da wasu tarurruka da ake zargin tarurruka ne da za su iya janyo hatsaniya a jihar Kano game da wannan shari'a da ake gabatarwa.
Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Shehu Mai Gari, makaddashin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Ina so da yawun jam'iyya na yi kira ga duk 'yan jam'iyyar na APC, maza da mata, tsofaffi da matasa, akan yadda aka san mu da bin doka da oda, mu ci gaba da kasancewa masu bin doka da oda. Jiya 'yan Kwankwasiya sun yi tarurruka a wurare daban-daban a cikin Kano, wanda a wurin waɗannan tarurruka nasu na zanga-zanga sun faɗi maganganu masu zafi don su tunzura al'umma akan shari'a mai zuwa. To, mu mun imani abinda Bahaushe ya ce, shari'a mace ce da ciki, ba san abin da za ta haifa ba. Don haka kada maganganun da suke yi ya tada hankalin wani ɗan jam'iyyar APC. Waɗannan maganganu da suke yi ba su isa su canja wani tsari da Allah ya yi ba. Mulki dai mun sani na Allah ne, kuma ya faɗi shi ke bai wanda ya so a lokacin da ya so, kamar yadda ya mana bayani cikin Alkur'ani mai tsarki cikin Sura ta 3 aya ta 26 zuwa ta 27, da ya ce: "Qulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzu'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir", har zuwa ƙarshen aya. Mun yi imani da abin da ya faɗa. Allah ya faɗi mulki nasa ne, shi ke bai wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ya karɓe daga gurin wanda ya so, kuma shi ke ɗaukaka wanda ya so ya kuma ƙasƙantar da wanda ya so. Dukkan alkhairai a gurinsa suke. Don haka idan Allah ya yi Gawuna ne zai dawo ya zama gwamna a jihar Kano, babu rigima. Idan sama da ƙasa da suke cewa za su iya jawo ta ta zo ta haɗe, ba su yi sa su hana wannan ba. Idan kuma ba shi ba ne, wannan kuma Allah shi bai wa kasa sani. Don haka muna so duk inda 'yan jam'iyyar APC suke su kwantar da hankalinsu. Wannan maganganu da suke yi na tunzura al'umma, na tunanin za su tsoratar da al'umma, ba za su tsoratar da kowa ba sai dai 'yan uwansu jahilai. A cikinsu akwai wanda muke ganin ma kamar makaranta ƙur'ani ne, mahaddata ƙur'ani ne, ashe karatun ne kawai ba ilimi. Don haka kada kowa ya damu. Hukuma tana kallon su, tana kuma jin abin da suke faɗi, kuma mun tabbatar hukuma ba za ta bar wannan abu ya ci gaba da tafiya haka sakaka ba.